Assalamu alaikum. Barkanku da dawowa channel ɗinmu ta Rising Techies. A yau abin da za mu yi magana a kan shi shine yadda mutum zai yi amfani da website ɗin AnswerThis domin ya samu research gap. Domin amfani da AnswerThis, za ka je website ɗinsu www.answerthis.io. Idan ka zo website ɗinsu, zai kawo ka nan homepage ɗinsu. Akwai nan sign in, akwai kuma start for free wanda za ka iya creating account. Ni ina da account da su already, so zan yi signing in. Idan ka yi signing in, ka yi scrolling ka zo ƙasa wurin tools, za ka ga research gap finder. Kun ga gashi nan, ya nan ya yi bayanin abin da za ka rubuta domin ka samu answer mai kyau. So ya ce be specific about your research area, gashi nan ya ba da example, include relevant keywords from your field, mention specific methodologies or approaches. If looking for interdisciplinary gaps, mention both fields. Gashi nan dai idan ka duba. So idan ka zo nan ƙasan ka sa request ɗinka, sai in a searching, gashi nan yana processing, zai kawo mana answer. Gashi nan kun ga ya kawo mana answer mu a nan. Gashi nan ya yi bayani, yana farawa da bayanin a inda research yake a yanzu kan wannan abin da ka tambaya, me ke faruwa a wannan area ɗin. Gashi nan zai kawo maka bayani, idan ka karanta ka gani, kana iya kai asking follow up question a nan. Gashi nan kun ga nan ƙasa. So za ka iya, ya danganta daga abin da ya baka, shi zai determine me za ka tambaya. Misali, kila bayanin da ya baka baka gane specific gaps ɗin ba, za ka iya tambayar shi, "What are the remaining gaps in literature?" Ya danganta daga answer da ya baka daga nan saman, shi zai determine me zaka tambaya a follow up question ɗinka. Kafin ya kawo mana answer, ko gashi yana processing, kafin ya kawo mana, bari mu duba nan gefen. Duka answer da ya ba da a nan site ɗin, akwai ya kawo papers ɗin da ya amfani da shi, kun ga gasu nan duka gasu nan. Zaka iya sa shi a table view, kun ga zai kawo maka shi a table view, duka papers ɗin da ya amfani da shi domin baka answer. Idan muka maida shi list view, gashi nan kuma zaka yi extracting data ɗin da ya baka. Zaka iya ɗaukar paper ɗaya ka yi bibliometric analysis ɗinta, zaka yi exporting abin da ya baka. Kun ga yanzu yana showing guda 10 ne first, guda 10 out of duka papers ɗin da ya yi amfani da su ya baka answer. So you can choose, gashi nan number ɗin yayi showing more papers inda ya amfani da su. Kuma zaka iya saving paper ɗin to library ɗin AnswerThis ɗin da zaka yi amfani da shi daga baya, maybe for literature review, kuma ka ƙara karantawa sosai. Kun gashi nan yanzu ya kawo mana answer tambayar da muka yi. Kun gashi nan yanzu ya kawo mana gaps ɗin. To mutum zai ƙara karantawa. In kana da wani follow up question kuma, you can still go ahead ka tambaya. Daga nan ƙasa za ku ga inda yake kawo unlock with pro. To wannan shine paid version, sai ka biya kuɗi sannan za ka yi amfani da shi. Amma even with this free version, you can get a lot from it. So idan ka karanta, insha Allah zai taimake ka wurin samun gap ko kuma ka ƙara gane actually me ke faruwa a area inda kake so kai aiki. Nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi subscribing to channel ɗinmu, ku yi liking video mu, kuma ku yi sharing. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.